Jayayya ko musu da rigima da annabawan Allah, wannan wani abu ne mai tsawon tarihi a cikin al'ummar Yahudawa. Don haka abin da suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba sabon abu ba ne a cikin tarihinsu, domin kafinsa haka suka yi ta mu'amalantar annabawa, mu'amala ta bijirewa, mu'amala ta izgili, mu'amala ta ƙin gaskiya. Allah ta'ala ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillah, yayin da wani manzo daga wajen Allah ja'ahum ya zo musu, susuwa su Yahudawa. Wannan lamirin nahum yana komawa zuwa ga Yahudawa. Yayin da wani manzo mai daraja mai girma ya zo musu daga wajen Allah, su Yahudawa, shi kuma manzan da aka kawo shi na kira, na kiratun ne litta'zim, wato domin girmama shi ne da martaba shi da kuma ɗaga ajinsa. To wani manzo ne? Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine manzan. Su kuma al'ummar da ake magana a kansu su ne Yahudawa. Walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum, wanda ke gaskata abin da ke tare da su na littafi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da yake karanta musu na Alƙur'ani baya warware abin da littafin Attaura da ke hannun Yahudawa ke ɗauke da shi. Bari ma shi Alƙur'ani yana gaskata abin da ke cikin Attaura ne, shine musaddiqul lima ma'ahum. Abin da ya zo da shi na littafi yana gaskata abin da ke hannunsu na littafi, shine musaddiqul lima ma'ahum. To kaga ashe babu, wato Allah yana so ya gaya mana cewa ƙaryata ko watsi da suka yi da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake karanta musu ba su da wata makama, tsagwaran son zuciya ne ya kai su ga haka. Domin inda abin da ya zo da shi yana warware abin da ke hannunsu, yana cin karo da abin da ke hannunsu, ai ta yiwu su ce wannan santsin ne ya ja su suka ƙi bin abin da ke wajensa, ko da kuma abin da ke wajen nasa daga wajen Allah yake. Allahn da ya saukar da wancan shi ya saukar da wannan, ya shafe abin da ke cikin wancan da abin da ke cikin wannan. To ta yi su ce wannan ne ya sa suka ƙi bin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiran su gare shi. To abin da ya zo da shi baya cin karo da abin da ke hannunsu, balma yana ƙarfafa, yana gaskata abin da ke hannunsu ne. Kaga ai ba dalilin da zai sa ku su ƙaryata shi. Shine wato musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gaskata abin da ke tare da su. Shi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Wannan wasifin nasa ne, rasulun, sai aka bashi na'ati da musaddiqul lima ma'ahum. Manzan sifarsa shine yana gaskata abin da ke wajensu na littafi, yana gaskata abin da suke kai na cewa Annabi Musa ma'aikin Allah ne. Kenan kaga wato abin da ya zo da shi bai ci karo da abin da ke wajensu ba. Amma tare da haka me ya faru, me ya biyo baya? Allah ta'ala ya ce nabaza fariqun minal ladzina utul kitab, sai wani ɓangare na waɗanda aka bai wa littafi, su Yahudu kenan, wanda suke da littafin Attaura a hannunsu, sai suka yi watsi, suka yi watsi da me? Kitaballah. Nabaza fariqun minal ladzina utul kitaba kitaballah. Su Yahudawa da aka ba ma littafin Attaura sai suka yi watsi da kitaballah. Da aka an ambaci kitab sau biyu, aka ce utul kitab, kitaballah. Alkitab al-awwal, littafi na farko ana nufin Attaura, waɗanda aka bai ma littafin Attaura. Kitab na biyu kuma ana nufin Alƙur'ani. Ma'ana sai suka yi watsi da me? Da Alƙur'ani, suka ƙibin Alƙur'ani. Wasu malaman suka ce ai da aka ce nabaza fariqun minal ladzina utul kitaba kitaballah, duka kitaballah ɗin da aka ambata ana nufin Attaura, domin A wato da sun bi karantarwar Attaura, da sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin littafin Attaura ya yi bishara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi manzon Allah an faɗi sifofinsa a cikin Attaura, haka kuma an faɗi sifofinsa a cikin Injila. Da haka Bible da Old Testament da New Testament duka sun zo da bayanin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bal ba wai shi manzon Allah kansa ba, hatta mabiyansa, kamar yadda Allah ta'ala ce: zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum bil injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Da haka hatta mabiyansa, sahabbansa kenan, an yi bayanin sifofinsu a cikin waɗannan littattafan na Attaura da na Linjila. Don haka wato littafin da ake nufi sun yi watsi da shi shine littafin Attaura, wanda ya zo da sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo da bayanin inda za a haife shi, da bayanin inda zai yi hijira, da halayensa da ɗabi'unsa. Wannan shi ake nufi da littafi. Amma galibin malaman tafsiri sun tafi akan wato wannan zancen na farko zance ne waje, wato zance ne wanda in aka fassara ayar a haka ta fassaru. Amma dai galibin malaman tafsiri suna kan cewa littafi na farko Attaura. Su Yahudawa da aka bawa Attaura sun yi watsi da kitaballah. Kitaballah kuma, wato littafi na biyu, ana nufin Alkur'ani. Sai suka yi watsi da Alkur'ani wara a zuhurihim, a bayansu, wato suka ƙiyadda su bi Alƙur'anin, ka annahum la ya'lamun. To waɗanda suka yi fassara ta farko cewa wato kitaballah da kitab na farko da na biyu duka ana nufin Attaura, suka ce cikatan ayar shi yake nuna Attaura ake nufi, domin Allah ya ce ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba su san abin da ke cikin littafin nasu ba na bayanin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi. To wannan cewa kamar ba su sani ba, ai kaga littafin su suka sani, shi Alqur'ani ai ba su san shi ba, tunda ba su ma tsaya sun saurare shi ba. To da haka suka ce abin da ake nufi da kitab ɗin duka ana nufin Attaura, da na farkon da na biyu. Sai suka yi watsi da littafin Allah da ke hannunsu, wanda ya ƙunshi bayanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka yi gum da su, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba su karanta littafin da ke hannun nasu ba, kamar ba su karanta bayanin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke cikin littafin su ba. Suka nuna su ba su san shi ba, kuma ba su yarda cewa shi manzo ne na Allah ba. Da haka sai suka yi watsi da littafin su kenan. To wannan shine abin da Yahudawa suka yi, shi yasa ma ake kiran su wato al-maghdubu alaihim, waɗanda aka yi fushi da su, domin Ubangiji ta'ala yana fushi da mutumin da ya san gaskiya kuma amma ba zai bi ta ba saboda wani dalili na son zuciya, kamar yadda Yahudawa suka yi. Ga gaskiyar sun gani, sun karanta, sun gane, amma suka ƙi bi saboda me? Saboda son zuciya. To wannan yasa Allah yake fushi da su. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, fa ba'u bi ghadabin min Allah, suka nesanta da fushi daga Allah. Wannan abin da suka yi yasa Ubangiji ta'ala ya fushi da su. Shi yasa a cikin sallah ma muke yin addu'a, muke neman tsari da hanyar su, cewa ghairil maghdubi alaihim, Allah ka ɗora mu akan miƙaƙƙiyar hanya, ba hanyar waɗanda aka yi fushi da su ba. Su ne Yahudawa. Allah yana fushi da su saboda aika su ta ƙin bin gaskiya. Don haka duk wanda ya yi tarayya da su a cikin wannan sifar ta ga gaskiya yana gani amma ya ƙi bi, to shi ma yana ɗauke da wannan sifar a kansa, wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana fushi da shi.